Abu Huraira, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi, ya ce anna Ababakar ne Siddiqi qala, Abubakar ne Siddiqu ya ce, ya Rasulallahi, ya manzan Allah, murni bi kalimatin, ina so ka umarce ni da wasu kalmomi, gaya mun wasu kalmomi mana, aqulu hunna idza asbahatu, in gari ya waye in dinga addu'a da su. Wanne kalmomi ne ka sani masu falala, ya manzan Allah, wanda idan gari ya waye na karanta su zan wuni cikin alherin Allah, zan kwana cikin alherin Allah? Wa idza amsaytu, haka idan na karanta su da yamma zan kwanta cikin alherin Allah. Qala, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai wa sayyidina Abubakar, qul, ga abin da zaka ce, Allahumma fatiras samawati wal ardi, ya Allah maƙagin sammai da ƙasai. Haka Annabi Yusuf da ma'a da ya zo zai roƙi Allah haka ya faɗa, ya ce rabbi qad ataitani min al mulki wa 'allamtani min ta'wil al ahadith, ya ce me? Fatiras samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Yace ya Ubangiji, lalle ka bani mulki kuma ka sanar da ni fassarar mafarki. Allah, kai ne ka ƙagi sammai da ƙasai. Alherin ƙarshe da nake so ka yi mun, tawaffani musliman, ka ɗauki raina ina musulmi, kar na lalata kalmar shahada ta ya Allah kafin mutuwa ta. Wa alhiqni bis salihina, kiyama in ta tashi kuma ka haɗa ni cikin tawagar mutanen arziki. Don Allah ku duba wata falala malam ta musulunci da falalar ka zama mutumin kirki. Annabi Yusuf fa annabin Allah ne, akwai appointment ɗin da ya kai shi? Annabi Yusuf manzan Allah ne, akwai appointment ɗin da ya kai manzanci? Akwai matsayi da Allah ya taɓa yi a duniya da ya kai a cewa wani manzo ne? Amma ku duba abu biyu Annabi Yusuf ya roƙa: Allah ka tada ni, ka ɗauki rayuwata ina musulmi. Muna raina matsayin da Allah ya mana na kasancewar mu musulmi, su kuma annaba sun san girman abu. Bai ce Allah ɗauke ni rayuwa na, ka ɗauki rayuwata ina Annabi Yusuf ba, ko ina manzo Yusuf ba, bai faɗi wannan ba. Sai ce ɗauki rayuwata ina musulmi. Wallahi tallahi jama'a, duk abin da muke ciki mu dinga bincikar shin har yanzu muna cikin da'irar musulunci ko mun fita. Yasa mai hankali idan ya ji an ce abu shirka ne, malam mai da hankali yake wannan gurin, saboda ya tabbata in kafarsa ta zame ta fada ciki to kashinsa ya bushe, lamarinsa ya ɓaci. Da haka Annabi Yusuf ya ce Allah ɗauke ni ina musulmi. Sannan bai ce wa alhiqni bil anbiya'i war rusuli ba, sadar da ni cikin tawagar annabawa da manzanni ba, a'a, sai ya ce ka haɗa ni da mutanen arziki, as-salihina. As-salihina nan akwai su cikin annabawa, ko mu ce duk annabawa su ne. Sannan as-salihina nan akwai su cikin mu nan da muke rayuwa a yanzu a wannan duniyar. To Annabi Yusuf ba damuwarsa sai an tahehi cikin annaba ba, kawai ya haɗu da mutanen arziki kuma yana musulmin Allah, shikenan in ya samu wannan bukatarsa ta biya. Yanzu mu da muke rayuwa, Allah ya mana wannan baiwa guda biyu ko mai mana ba? Ya ba mu damar mu samu wannan matsayin guda biyu ko bai ba mu dama ba? Ya ba mu dama mu zama musulmin kirki, sai dai in mun ki, haka ne ko ba haka ba? Ya ba mu dama ko mu zama mutanen kirki ko as-salihina, mutanen arziki, sai dai in ba mu ga dama ba. Amma yanzu har duniya ta nade baka da damar ka zama annabi ko manzo. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Wato dan a nuna ma har yanzu wannan matsayin da kake ba ƙaramin matsayi ba ne, kar kai wasa da shi, kan ne wasa da shi, kar mi wasa da shi, kar su yi wasa da shi, kar ku yi wasa da shi. Matsayin ka zama musulmin kirki, baka shirka, baka camfi, duk wani abu da ka sani wallahi sai ka yi haƙuri fa ka watsar da shi.